بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna yammacin Juma'a, 4 ga watan Al-Muharram, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1448 daidai, daidai da 19 ga watan 6 shekara 2026. Wannan kuma in Allah da shi ne kasat na 247 ko? Da shida ko? Da bakwai, 247 cikin gyaran lissafin kamalan jibin da bakwai ne. A sama da bakwai kasa? To, 247 cikin jiragen karatuka da ake gabatarwa cikin wannan daga wannan makaranta ta mai albarka, makarantar Darul Hadith Salafiya, number 4 Madarka Cirar Gaskiya Layout Zaria, Kaduna State, Nigeria. Ita Darul Hadith makaranta ce da Albani assasa domin da'awarsa, wato da'awar salafiya. Allah ida nufin malai gafarta masa ya sa cika imani. Allah kuma ka sa ka shige mana gaba ka sa mu kare lafiya. Ana gabatar karatu ne ga iyaye mata. Kuma muna cikin Riyadus Salihin ne a wannan karo da ake karatu. A makon da ya gabata mun kwane a babu tahrimul kibir wal ijab, babun da ya bayanin haramcin girman kai da kuma ijab, jiji da kai, girman kai da jiji da kai. Mun kanta ayoyi da malai kawo a wannan babi da hadisai har huɗu a cikin babin. Yau za mu tashi hadisi na gaban da ya ce wa an abi, hadisi na biyar, wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu ko anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam qala: la yanzuru Allahu yawm al-qiyamah ila man jarra izarahu baqara. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisi an samo shi daga Abu Huraira, Allah ƙara masa yarda. Yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, lalle manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, qala ya ce la yanzuru Allahu yawmal qiyama, Allah ba zai duba ba ranar alkiyama, ba zai kallo ba ranar alkiyama gawa illa man jarra thawb izarahu bataran, ga duk wanda ya ja tufafinsa a ƙasa bataran, saboda mene? Saboda girman kai. Duk wanda yake jan tufafinsa cikin maza saboda girman kai, annabi ya ce to a ran lahira Allah ba zai kalle shi kallo na rahama ba. Jama'a kun fahimci wannan abun ko? Wannan yana na haramcin girman kai kenan. Sannan kuma yana na haramcin jan tufafi. Tufafinka idan ya wuce idon sawu, kai namiji ba mace ba, idan ya wuce idon sawu to yana ɗaukar mataki guda biyu ne. Ko dai ya zama saboda gafala da rashin kulawa da addini, amma ba girman kai ne sa ka yi ba. Ko kuma ya zama saboda kai takama da isa da wadata suka sa ka yi. To duka biyun haramun ne.
Shi dai wannan wanda ya ja shi batsaran da girman kai, ya sa kaya suna jan ƙasa ko ana ja, wataƙila sai fada sun gabi suna mai da rigar shi tana jan ƙasa, wai rigar ta ɗan saɓe, yana ji tana jan ƙasa, ba zai gyara ba saboda shi mai martaba ne, ko saboda shi darakta ne, ko saboda shi yallaɓaiwa ne, sai an ja masa. Me hana ya gyara? Saboda girman kai. To wannan an je lahira abun ba sauƙi fa. Annabi ya ce ko kallon shi Allah ba zai ba. A wasu kuma annabi ya ce walahu azabun alim, yana da azaba mai raɗaɗi irin wannan mutumi ɗin. To kun ji laifin shi kenan. Duk wanda zai sa tufafi ya wuce idan sawu cikin maza da girman kai, laifin shi shine zai shiga wuta, sannan kuma ga laifin Allah, ga ƙarin azaba, Allah ba zai kalle shi ba, kuma Allah kwata-kwata ba zai tsarkake shi ba. Wanda ko ya bari idan wanda shi wuce idan sawu, amma ba girman kai ba ne, kawai saboda rashin ko in kula da addini ne, to wannan shi kuma annabi ya ce ma asfala min alka'abaini min al-izari fa finnar. Duk abin da ya ƙasa da idanun sawu guda biyu na tufafi, to wannan abin mai shi na gidan wuta. Hadisi tabbatacce, muttafaqun alaihi. Duk wanda bar idan shi wuce da sawu ko rigarsa, to lalle babu shakka annabi ya ce wuta zai tafi wannan mutumi din. Kun ga abun ba fa mai sauƙi ba ne, tunda ya tabbata hadisi ingantacce, ingancin mako ƙwalƙolowar inganci fa. A ce Bukhari da Muslim sun rawaito hadisi, shine ƙwalƙolowar inganci. Annabi ya tabbatar da cewa wanda ya bari idan sawu, wanda shi wajen da sawu, wuta zai tafi. Saboda menene zaka bari wanda ka idan sawu? Da haka game da suturar ɗa namiji, ƙa'ida ta zo muka ji, za mu karanta ta ma a nan gaba, cewa ido wandon shi namiji da riga, iyakar tsawon da za su shine su tsaya daidai idon sawu. Ai kowa sai idon sawu a cikin ku, wannan ɗan ƙashin na ƙafa ɗin nan wanda ya ɗan ɓulla ɗin nan, to kada ya wuce wannan. Iyakar damar da aka baka shine duk tsawon da za ka kai wuce nan wajen, in fa kai musulmi ne. Kun fahimta? Amma akwai halin da kuma in kai haka kai tufafinka nan wajen, babu lada, babu zunubi, kayi halal. Ina fatan fahimci wannan abun. To idan kuma ka ɗauka wandon ya ɗan hau sama sama da idon sawu zuwa rabin ƙwauri, to wannan shine musahabi. Duk wanda ya sa wandonsa zuwa rabin ƙwaurinsa dan biya ga manzon Allah, to wannan za a ba shi lada, saboda ya bi sunnan manzon Allah, ya bi umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma wanda ya kai shi har idon sawu, to ba za a rubuta mai zunubi ba, ba za a rubuta mai lada ba. Wanda ya bari wandon kuma ya wuce idon sawu fa, to kun ji abin da annabi faɗa cewa to wannan mutum yana wuta. Da haka yanzu idan kin san ɗanki yana barin wandon shi yana wuce idon sawu, zaunar da shi ki karanta mai wannan hadisan na manzon Allah: ka gyara, ina son ka tsira ne. Ko jins ne, a je a yanke ɗan banza. Kun fahimci abin ko? Yawwa, ki fara kan ƴaƴan tukuna kafin baban. Ka san su baban sarakuna ne, in ba haka ba sai zama fitina man ba a sa'a ba, ko ba haka ba? Me yasa ki matsa? Ce annabi ne ya ce kaza, to kina gigarar shi ne a gefe shi ma, har san da ki dawo kan shi: yallaɓai, eh, ya kamata a aiki da hadisin nan ma, gashi gashi ga abin da annabi ya faɗa. Ina fatan fa ni ba dole ke saka ba, amma dai gashi gashi da wani ka gyara saboda tsira tare. Idan Allah ya taimake ki, ya ga zuciyarki da gaske, ba kina so kina mai shi jahili ba ne, da gaske Allah ga zuciya gyara kike nema, sai ki ce to a kira tela mana a gyara. Nan makarantar mu, wani yaro da ya zo nan makaranta nan, wani ɗan babban mutane ne a nan Najeriya, aka kawo shi karatu nan, da ya karatun hadisai, ya karatu tun daga nan sai gyara nashi wandan. Da ya tafi gida, baban ya shigo ya sha kaya zai tafi aiki, sai ce, "Baba, assalamu alaikum, ina da magana." Ce, "Menene?" Ya ce, "Wannan shigar da kai ta saba hadisin manzon Allah." Ce, "To wane, eh, to ya aka yi?" Ya ce, "Ai shi sa muka kai ku makarantar, ku karanto ku gaya mana." Ya jawo hadisai ga baban. Baban shi, to yanzu ya za a iya ce a kira tela duk a gyara wandunan.
Aka kira tela nan take, baban ya ce to gwada da kanka. Ina fatan fahimta. Aka gwada, aka kai daidai wajen, ya ce to nan baba shine sunna, can kuma shine halas, wanne za a yi? Ya ce zaɓa. Aka zaɓa, aka yi, aka sa tela duk yanke wanda ya gyara daidai da sunna. To wannan kaga uban ya ci riba mene? Kuɗin shi bai asara ba, ya ci riba kawo yaro makaranta. Ina fatan fahimta. Kun ga mun bayani kan girman kai. In yarki ta gaya maki gaskiya, me yasa baki amsa ba? Me yasa zai zama faɗa yarki ta gaya maki gaskiya? Me yasa ɗanki ya gaya maki gaskiya baki amsa ba? Me yasa ɗanka ya gaya maka gaskiya ba za ka amsa ba? Ai abokan shar kana da wanda suka fi wa'annan ne? Kana da wanda suka fi ƴaƴanka da matanka da mijinki da iyaye? Ko wannan waye sama da wa'annan mutanen? Amma su wace sun faɗi gaskiya ba za a amsa ba? Kun fahimta? To wannan sunar makaranta gaskiya akwai mutane sun gafala akan ta da yawa. Tsakanin da Allah akwai jahilci ga mutane har da masu addini wanda suke wasu malamai za ga wandon ya wuce idan sawu, wanda in ka faɗa sai wani ce to ga malam wani ma nashi wanda ya wuce sawu. Su malaman suna wa san zuciya suke bi sai su kare da wani hadisi. Shi ma hadisin Bukhari fitar da shi cewa wai da annabi faɗi wannan hadisin, sai da Abubakar ke cewa to ai manzon Allah ni wando na yana wuce idan sawu, sai na ringa gyarawa. Haka hadisin ya zo cewa kwarjalle na yana zame mun. Kun san sai na Abubakar mutum ne mara kiba ko dan siriri haka yake. Yace yana zame mun illa an ata ahadahu, sai na ringa kula ina gyarawa manzon Allah. Sai annabi ya ce da shi mene? To kai ba girman kai ke sa kake wannan abun ba kenan. Kun banci abun? Yanzu Abubakar ya faɗi mene? Uzurinsa. Me uzurinsa? Wandan kan zame masa ba tare da mene ba, ba ta da niyya ba, sai kuma me zai mene ya gyara. To kai kuma tun da ka kawo tela fa kace a sashi kafa nawa ne? Aka kaɗe kafa 57, sai ce to kashi 60. Dan Allah sun zama iri ɗaya? Ba zama iri ɗaya ba. To ka kaddara Abubakar ma yi wannan abin, shin maganar manzon Allah za a ɗauka aiki da ta koko aikin Abubakar? Maganar manzon Allah ta ga wanda aikin Abubakar. Kun fahimta? Kai a ƙa'ida ta addini ma, ko da manzon Allah ne yayi magana sai aka samu aikin ya sha bamban da maganarsa, ana gabatar da maganar manzon Allah ne. Misali annabi ya ce a yi kaza, sai aka ga yayi saɓanin abin nan ko? To ba saɓanin aikin za a yi ba, abin da ya faɗa shi za a aiki da shi. Ina fata kun fahimci wannan abin. Da haka ku kila maza da kuke jo mun ta lasifika, ku ji tsoron Allah. Ina fatan fahimta. Wai in tambaya, shi wai wando ce da sawu daɗi ake ji ne? Eh, kana ba masu wanki wahala ne kawai, ko ba haka ba? Sannan kai kanka ba, ni dai ba jin daɗi da ya ɗan gota zaka ji wani waiwayi a kanka. Wallahi idan ka saba, yanzu kamar Malam Bashir ɗin nan, wandon shi na ana mai wando ya ɗan kota zai ji ba daɗi. Ina fata mun fahimci abin nan. To Allah sa mu dace. To kun sa abin mamaki kuma, yanzu ba maza ne aka ce su ɗage wandon su su rage kayan su ba, to sai aka yi saɓani, su mata aka ce su yi su zuba ƙasa, yanzu kuma su ke ɗagewa. Ka ji ikon Allah kuma. Wai mu wani irin mutane ne ne? Maza an ce su ɗage sun ƙi, mata an ce su zuba ƙasa kuma sun ɗage. Allah shi kyauta. Shi yasa muke ta shan wahala gaskiya, saboda in an yi nan da mu sai mu yi nan, in an yi nan da mu sai mu yi nan wajen. Amma Allah ya kiyaye. Akwai wata zahira da muke ganin tana bayyana, da ta mutu a ƙasar Hausa, a nan yankin Zaria ɗin nan, shine yawo da gele. Da kaman gele ya kusa ya mutu a Zaria ko? Amma kun ga yanzu yana nema ya dawo ko? Kaman ya ma dawo, kuma gelen ma na ji an ce wai har ma ya fi hijabin tsada. Eh? Ikon Allah. Eh, ikon Allah. Shi fa bai kara komai. Hijabi ko riga ke tage kiya sake fita fa. Ba wanda sai abin ke ciki fa. To jama'a, wannan ko ita ce asalin Fitar jahiliya da Allah ya hana. Ki ci ado, a samu tela maki ɗinkin atamfa mai kyau, sai kuma ki ɗauko gyale sai ki yafa, sai ki fito haka nan. To wannan fa tsirara kika fito a shari'a fa. Eh, kin ci gayu kin fito, kin fito a tsirara kenan. Shedan ne yake ziga ki, Annabi ya ce in kika fito shedan zai ta ziga ki. Ina fatan fahimta. Kuma so kike dole ki wuce sai ya kalla ya comment. Kina so mata su kalla yan wanki su kuma cewa kai gaskiya atamfa ta mata kyau, kin ji kaza. Kina so maza su yi comment. Haka dai zaki kin zama shedaniya. Don Allah ku kiyaye ku, qu anfusakum wa ahlikum naran. Ku fara, ku nake magana, ku fara cin gaji wannan wa'azin, ku dakatar da 'ya'yanku daga irin wannan abin. Kar ku yi ku kuma ku dakatar da 'ya'yanku, ku hana su. Me amfanin gele? Jama'a, da a ce bayyanar da ado da bayyanar da tsiraici aure ne shi ke kawo mazaje, ai da duk masu ganta a cikin da su zama suna da mazaje. Kun gane? Wata gan take sai ta haka ne za ta samu ji ko? Sannan ta samu mai so ko? To kenan da duk wanda suke yawo tsirara da wannan gayan da duk suna da aure kenan. Amma wata ta gama adon, ta gama kaza, ta gama kaza, shekarar ta 35 ba mijin. Haka ne ko ba haka ba? Ga sunan suna ta posting a media, shekara ta 40, wanda ce shekara ta 35, wannan shekara 27. Kuma duk a media ma ta ci ado, ta fesa, ta abin nan. Kun lura? Da a ce sa tufafi na gari kuma yana hana aure, ai da ku ba su da aure kenan. Tunda wasu tunda suka tashi suna ƙanana ake sa masu hijabi, har suka aure har yau suna sa hijabi kuma. Haka ne ko ba haka ba? Ashe wancan shawarar shedan ce yake gaya miki cewa wai in baki fito da kyanki ba, yaushe namiji zai gani ya kyasa ya ce ya biyo kaza da kaza. Wallahi ba nan take ba. Kowace mata da mijinta. Ina da wata kanwa ana ce da ta yaya, kanwata ce, tana da wata ƴa irin mai kunya kunya. Ita dai daga islamiyya sai gida, sai aiki a gida kaman jaka, ta share ɗaki, ta share gida. Uwar tana jin daɗin yarinyar nan. Duk za ta fita, har uwar tana ce to ke shi kenan, da haka ina za ki samu miji? Kullum hijabi da niƙabi. Ta ce mama, ran da Allah ya kawo shi za ki gani. Tana da barkwanci yarinyar, wallahi kaman wasa. Ranar in ta leƙa ta kira ƙaninta, sai wani kawai kicib ya ganta. Shikenan kuma ta tafi, shi ya gama ta aure. Haka aka yi ɗin kuma, ya biyo ya aiko, aka bincika, aka nan da nan an sa rana. Saura 'yan kwanaki kaɗan auren ya yi. Amma ya auren na jin, amma ba da ko jihar wani ita mutar rasu. Ko dai kafin auren na manta ko an yi abin nan ta rasu. Na ce to kaga wannan wa'azi ne ga masu cewa wai sai an fita an bayyana da tsiraici za a aure. Bata je bata wulakantar da kanta ba. Har uwa ce ma ke nuna mata dan ga canzawa mana, ta dan dinga cire hijabi da kabun mana. Ina fatan fahimta. Haka idan cikin ku akwai masu wannan tunanin, su daina yin shi wallahi. Su daina. To ke dan rana ɗaya ba ki dan fita a ganki ba? A'a. Wallahi mijin na zuwa zai zo. Wallahi zai zo. Sanadiyyar auren ba wani abu ne mai wahala ba. Sanadiyyar abu ba wani abu ne mai wahala ba. Allah na kawo shi sai ga Allah ya ce gashi nan, sai ga abin nan. Sai kuma ki je ki ga aure, sai ga an yi albarka, yi mutunci. Allah samu dace. To kuma in kin zo kin ce kin ballagazantar da kai kin wannan abin, shikenan. Mijinki ya aura da wace, aka wance ce, ai ko kaza ce wance, ai ko kaza ce wance. Shi kuma tunda mai kalle kalle ne shi ma idan shi na kan wasu ƴan matan, hankalinki ba kwance ba. Kuna tafiya kina kallon idan shi, na yake idan shi ke tafiya. Da haka jama'a, kun ga sutura a musulunci tana da matuƙar muhimmanci a kula da ita. Musulmi maza su riƙe suturar da manzon Allah zo da ita. Musulmi mata su riƙe suturar da manzon Allah zo da ita. Kun ji cewa tana kai mutum gidan wutar jahannama dan aka saba. Idan kika ƙi yanda ya kamata, ki shiga wuta. Idan ya ƙi yin da kama akan sutura, a shiga wuta, shi ma ya shiga. To Allah tsare mu. Allah sa da Allah sa kuma za ku gyara. Har ƴaƴanmu nan, kun ga hijabi ya zama wajibi akan wannan ƙananan yaran ba, amma abin da kuke musu mai kyau ne, tarbiyya ce kuke musu. Sai kaga yana ya karama ai shekara ku ma za fita, mama ina hijabi na, Ita ma ta riga ta samu hijabi, ta saba abin nan. To har ta girma ki ci gaba da wannan abin, dan da ta fara zama budurwa za a samu 'yan iska suna 'yan uwanta kawai suna shi hure mata kunni. Kun fahimta? Allah ka tsare mu. To kun ji wannan hadisi, annabi ya ce Allah bai kallon mutumin da ya ja tufafin saboda girman kai ranar kiyama. Wa anhu, daga da Abu Huraira, qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce thalathatun la yukallimuhumullahu yawmal qiyama, nau'in mutane uku Allah ba zai masu magana ba ranar alkiyama. Alama Allah ya fushi da su kenan. Ko mu a gida ana haka ko? Idan kika zo kika gama da mamanki ta kau da kai, ya ke jin wannan lamarin? Ba daɗi. Shi ma punishment ne, ko ba haka ba? Ta kawar ba ta kalle ki ki ta kimcewa uffan, ya zaka ji wannan abun? To ballantana rabbul alamina, arhamur rahimina, amma kaji Allah ya ce ba zai kalle su ba, ba zai masa magana ba. Kaza abu ya ɓaci. Ba ko nau'in mutum uku da Allah zai masa haka, ba zai ko magana da su ba, wala yuzakkihim, ba zai tsaftace su ba, zai tsarkake su ba, wala yanzuru ilaihim, ko kallon su Allah ba zai ba, saboda Allah ya fushi da su. Na walahum azabun alim, sannan suna da azaba mai raɗaɗi ranar kiyama, ita ce azabar jahannama. Na farko cikin su shine shaykhun zani, dattijan da yake mazinaci, mutumin da ya girma a shekaru, shaykhun, mutum da shekarunsa sun ja, sun girma, amma mazinaci ne. To wannan idan ya je lahira, hukumar da za a wa saurayi mazinaci ba irin ta za a mashi ba. Ina fatan fahimta. Saboda mene malamai suka ce? Saboda ai shi babu dalilin yin zina. Na farko, in hankali ne, hankalin shi ya kai lokacin zai gane a zina mummuna abu ne, saboda ya haifa shi ma, ya auras, an haifa mashi shi ma, yayi wannan ya abin nan, ya mallaki hankali. Shekara 60, 70 kana zina, to me kake nema a duniya? Abinda lokacin kamata a ga ka fara sa kayanka a jaka na tafiya lahira. Amma kana nan duk inda wata yara ta wuce kana cewa ina take, kana jefa mata lamba ko kana cewa ta baka lamba. Ka kama ɗaki ga matanka na sunna, ka je can ka kama ɗaki a hotel. Ana samun wani tsofaffin fa. Shekun zani ya zama mazinaci, yana ɗaki a cikin mutane, yana ɗaki a wurin kaza na waje da wani ma saboda mugunta in zai fasikancin sai mata ƙarya, matan shi na sunna, ya ce zai tafi kwas ko? Ka je Abuja ga sana muna fa ana fama da su. Sai ya ga mata ƙarya, wallahi zai tafi kwas, zai je Ingila, zai sati 2. Yayi alƙawari da wata Grace. Kuma da yawa arna ma suke amfani, suke iskanci da su. Suna zuba mana da mutuncin addinin mu. Sai je kama hotel mai tsada tsada, tunda Abuja akwai hotel sun fi 100 na Abuja. Akwai wani hotel da je shige wani waje, wani waje ma ya gama rayuwar shi ma ba a ma sai yana nan ba. Zai dawo ya dan je shopping center ya dan mata sayayya, ce ga tsaraba ya dawo daga Ingila. Idan ita bata gani ba, Allah ya gani. Akwai hisabi ranar alkiyama. Ina fatan fahimta. Sannan in sha'awa ce ke sa saurayi ya zina, shi tsoho mai nashi wanda ya kai shekara 60, 70, 80, mai nashi? Ina fatan fahimta. To shi sa tunda babu dalilin yin ma zinar a ɗabi'ance ma, annabi ce to shi uqubarsa ta zinar da yashin magana da kaza da kaza kuma da shiga wutar jahannama. Allah shi kyauta, Allah ka tsare mu. Ban sani ko a iya samun mata su ma da shekarun su masu girma kuma suna fasikanci ba, ban sani ba. Sai dai da yake duk wanda take wannan shekarun za galiban ma maza ba ta ita suke ba, ko ba haka ba ne ba? To Allah shi kyauta. To in an samu wata ma da irin wannan halin, ita ma to hukuncin su ɗaya in za a samu, amma ina ganin a mata da wahala. Allah shi kyauta. Sannan na biyu, wa malikun kazzabun, sarki maƙaryaci, shugaba maƙaryaci, ciyaman maƙaryaci, gwamna maƙaryaci, shugaban ƙasa maƙaryaci.
Kansilan da yake maƙaryaci, duk shugaban da yake wa mabiyan shi ƙarya, da wannan shi ma ranar kiyama Allah ba zai kalle shi ba, ba zai magana da shi ba, ba zai kuma tsarkake shi ba, sannan yana da azaba mai raɗaɗi. Yau kai da gwamna, kowa kai yake jira ka faɗa, kana sama da kowa a state ɗinka, amma sai ka girba musu ƙarya, ka ce ka yi alhalin ba ka yi ba, ka ce za ka yi, ka san ba za ka yi ba, ka ringa wasa da hankalinsu. Abu kaza a exaggerating ɗin shi, a shafa shuni, a shafa menene ƙarya shuni, ai wannan, ai wannan, wanda nau'i na ƙarya, wannan ƙarerayin. Allah kyauta. Wallahi kun ji consequence na abu na biyo baya. Wai abin da ake cewa wai siyasa da ake yi a wannan zamanin, wai daga cikin rukunanta akwai ƙarya, wai sai ka zama maƙaryaci. Wani gwamna, wani tsohon gwamna ke faɗa wa Malam Idris wannan magana. Allah ya kama Idris Abdul ya rasu a Bauchi. Yake faɗa cewa Malam Idris yake ba mu labari cewa wai ya ce ai su wallahi rukunin siyasa shine sai kai ƙarya, sai kai yaudara, sai kai ha'inci, sai kai kaza. In dai siyasa ne sai mutum ya wannan abun. To ni kuma na cewa ƙarya ne wallahi. Ina fatan fahimta. Ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yayi, ba uban da yawa ƙarya. Muhammadu Buhari marigayi ba, Allah ya kanta rama, bai uban kowa ƙarya ba. Har ya gama ba ƙarya ƙwara da yi. Duk abin da ya shirya sai dai iya yin sa, sai dai abin ya gagara. To wannan Allah bai kama ka kuma akan abin da ya gagare ka, amma ƙarya ɗaya bai yi ba. Haka ba mu bani ƙarya, shi sa Allah ce zai mai azaba, saboda shi ma shugaba ai shi ke sama da kowa. To me kai shi na ƙarya? Mutum kan yi ƙarya ne saboda kwaɗayi ko don tsoro. Haka ko ba haka ba? Kai ina ka je za a zane ka ce eh wallahi na biya wajen kaza, ka yaro ya ƙarya saboda ka a zane shi. Haka ko ba haka ba? In ka je wajen wani mai kuɗi za ka ɗan shirya mai ƙarya saboda ya baka wani abu. To shi sarki ko gwamna me yake, wannan dalilin zai sa yi mutane ƙarya? Me yake nema, me yake tsoro? Babu dalili. Da haka duk wani abubuwan su gama ƙarerayin su. Shi sa nakan tausayin su ma na ga suna wahal da kai. Kaga ana manna poster, a je nan, a yi wannan, a jure ƙarya, a je a zauna a yi tunani, a cancanza kaza, ya za a yi maguɗin zaɓe, ya za a mu ƙwace kaza, waje kaza muna matsala, su waye matsala kaza, ya za a yi magance ta, a yi ta lissafe lissafe a kwana abin nan saboda dai a yi ƙarya kawai. Yanzu ka duba irin wannan abin da aka ce an yi, wai gwamnatin tarayya ta gina wa manyan alƙalai guda 20 ne ko 40 gidaje lafka-lafka a Abuja a ba su, alhalin suna kan alƙalanci. Ka gaya min yadda alƙalan nan za a haɗo shari'a da gwamnatin da ta gina mai wannan gidan da wani ka ce zai adalci. Ta ina za a wannan? Tun yanzu an yi maguɗi. Ta ina za a yi adalci a wannan abun? Corruption ƙarara. Sannan kuma ku ce kuna faɗa da corruption? Wallahi tallahi ƙarya kuke, ba ku faɗa da corruption. Asalin ku ne corruption, ku ne corruption ɗin ma ku kanku. Wallahi ƙiri da muzu, gidaje lafta lafta na biliyoyin kuɗi ka ɗauka ka ba mutum, to sai aka kawo ƙara wajenka. Kuma alƙalan babu masu ethic na alƙalanci, ɗabi'un alƙalai na da. Inda ne wanda ya ce shi ba zai amsa ba, amma cikin su ba wanda ya ce ba zai amsa ba. Kun fahimci wannan abun ko? Da haka jama'a, daga cikin waɗanda Allah ba zai kalla ba shine duk wanda yake da shugabanci yake ƙarya. Da haka duk wanda zai nemi takara ya karanta wannan hadisin akan sai gani, sannan ya ɗauko ɗaya hadisin ya kan shi karatu da shi. Wane ɗaya hadisin? Wanda annabi yake cewa duk wanda ya riƙe shugabancin mutane sai ya tsananta masu, Allah ka tsananta mashi, ya sauƙaƙa masa, Allah ka sauƙaƙa mashi. Ɗayan kuma annabi ke cewa duk wanda ya riƙe shugabancin mutane, ranar kiyama zai zo a ɗaure ne, yanda ka san ana ɗaura goro, ta mau, ta mau, ta mau, ta mau, a ɗaɗɗama za a zo da shi, ana tsalle da shi a zo shi gaban Allah. Da ka ga mutum haka a lahira, to ya riƙe shugabanci ne.
To yanzu a wajen shine abin da zai kwance shi ko ya ci gaba ɗaure shi shine adalcinsa. Idan ya yi adalci, ya yi gaskiya, ya riƙe amana, sai a kwance shi a mai sakamako ya koma aljanna. A ya ci amana, ya rashin gaskiya, ya yi ƙarya, ya yi amana, ya kwashe kuɗin local government, ya kwashe na jiha, ya kwashe na ko ina ne, sai a cilla shi gidan wuta a ɗauran nashi kenan. Duk wanda da riƙe shugabanci, to ka game wannan karatun. In ya zo ka tone ga game wannan karatun, ka san abin da kake nema, to ka ji abin da Annabi faɗa akai fa. Allah shi kyauta. Idan ɗanki ne ma ke nema, ki gaya mai wannan abin. In wanki ne, ki gaya mai. Kowa a gaya mai wannan karatun. Annabi ya ce na uku, wa a'ilun mustakbirun. Mutum na uku wanda Allah ba zai kalla ba, zai magana su ba, shine a'ilun, talaka. A'il shine talaka. Wa wajarka a'ilan fa agna ko? A'il shine talaka. Kun gane? Mustakbirun, mai girman kai. Sau dan Allah, me kai talaka girman kai? Me nashi na girman kai? Ba kuɗi, ba mulki, ba abin nan, wa za ka girman kai? To shi yasa shi ma Allah zai mai azaba irin wannan, saboda dalilin girman kai. In ka kallo su ukun gaba ɗaya, abin da yasa azaba su ta ninku, saboda babu dalili ɗaya daga cikin abin suke. Shi dai dattijo babu dalilin yin zina, mai mulki babu dalilin mene ƙarya, talaka babu dalilin girman kai yayi. Saboda ka wannan ke cewa ashe mummunan hali ne suke da shi, shi sa suke wannan aiki din. Allah ya tsare mu kuma. Wannan hadisi kamar ka ji, rawahu Muslim. Wa alaikum salam. Eh, ai malik aka ce, malikun kazzabu aka ce, amma matar aure da gida a miji ya halasta miji aka ce dan girba matar shi ƙarya. Kun fahimta? Saboda ka san mata akwai ta da rikici, in ta fara jawo abin nan gasu da gano abubuwa mata. Da wahala da miji wata rashin gaskiya nan mace bata gane shi ba. Ko a jikinsu suke ji ne, ko ya ake ne, oho. Ina fatan fahimta. Ko kuma rashin gaskiya ne da kanshi zai zo bayyana da kanshi, oho. Da wahala su rashin gaskiya ba a gane ba. To in yana so ya fito lokacin sai ya haɗa da mene? Sai ya yi ɗan ƙarya. Ina fatan fahimta. Ko lokacin ƙarya ba ta ba kuma ya buge da mene? Burga, ya fara masifa. Sai a koma ba shi haƙuri, amma kuma bai da gaskiya. Allah rufa asiri. To amma su ma mazan malamai suka ce kada su yawaita, ya zama ɗabi'a gare su, ya zama ɗabi'a a gare su, har za a gane sai zama duk yanda magana kuma ba za a yi daidaita ba. Kun fahimta? Amma dan ɗaya biyu haka ita ma ya halatta ɗan girma mashi. Kun fahimta? Amma kar ya zama ahadatan aka ce. Abu ne zai jagwale idan ba a ɗan girba ɗin nan ba, sai ta ɗan yanka ƙaryar nan a samu a wuce wajen, ta ce wai Allah na to ba zan ƙara ba. Ina fatan fahimta. An wuce dai wajen shi ma haka duk halarsa ba shi ake magana ba, ana nufin masu mulki wannan hajiya. Allah sa mu dace. Malai ke cewa al'ailu, sai ce al-faqir. Abin da ke nufi a'il shine faqir, talaka. Wa anhu qala, daga dai shi Abu Hurairah Allah ƙara masa yadda ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, qala Allahu azza wa jalla, Allah mabuwai mai girma ya ce, al-iza al-izzu izari, izza isa shine izza isa, ya ce izari wannan mayafi na kaman kun san izar ai ko shine kaman zani a wajen mata. Kun san mata mazan Larabawa suna sa zani ko? To shine kwarjalle ko a ce gyauto. In ka je Inyamurai ma suna sawa, mu ne Hausawa dai ba a sawa. To shine izar. Sai Annabi ce isa da burnkasa, ya ce wannan izar nawa ne. Wal kibriya'u rida'u, girma, an fahimta ko, da ɗaukaka gaba ɗaya su kuma na rida'i mayafina ne. Wa man yunazi'uni azabahu azabtu, duk wanda ya ce zai ja da ni a kawai abubuwa ɗin, ya ce yana da bunƙasa da jiji da kai da isa irin yadda nake yi, ko kuma yana da ɗaukaka a sama da kowa irin yadda nake yi, Annabi ce Allah ya ce sai in mashi azaba wannan mutumi ɗin. Jama'a kun fahimci wannan abun ko? Wannan hadisi na haramta mana jijji isa da bunƙasa da ganin kai ne sama da kowa. Kun fahimci wannan abu? To amma mai kila ƙwarai sai Allah na da kwarjin nake ne da mayafi, To yanzu wannan shine ma suke cewa aqida Ahlus Sunna, sai a ce annabi ya faɗa. Wannan hadisul qudsi ne ma. Kun fahimta? To sai a bar shi a yadda ka ji cewa ɗin nan, cewa Allah yana da izar, yana da rida, amma yaya abun yake ba mu sani ba fa. Kamar yadda kai da Allah na ji, ko? To yaya jin Allah yake baka sani ba, amma kai da Allah na ji. To haka su ma waɗannan siffofi din ake barin su. Allah sa kun fahimta. Saboda mu jin mu yana da iyaka, yana da kaza, yana da abu kaza. Kun fahimta? Ganin mu ba irin da Allah ba, amma Allah na gani. Ilimin mu ba irin da Allah, Allah na da ilimi. To ka yadda kai da Allah na da ilimi, yana ji, yana gani, haka duk wannan siffofi din haka zaka yi da su cewa Allah ya ce yana da izar, yana da rida. Ina fatan fahimta. Wanda kuma ya ja da su ya ce zai ɗauki wannan siffa ɗin kuma Allah zai azabtar da shi. Da haka babu wani iskali a cikin wannan lamari ɗin. Allah sa mu dace. Malai cewa anhu, da gare shi da ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bainama rajulun yamshi fi hullati, wata rana kwatsam wani mutum, ita bainama suna ce fujaiya, bainama fujaiya, wato wadda take nuna abun nan suddenly da turanci suke ce da shi ko kwatsam. Kun fahimta abun ko? To kwatsam rajulun yamshi fi hullati, wani mutum yana tafiya cikin wasu kaya asin da asin. In an ce hulla shine asin da asin, shine set iri ɗaya, ba caskurege ba. Kun san caskurege ko? Me caskurege? Riba daban, wando daban. In an ce kuma asin da asin shine riga da wando su zama iri ɗaya. Ikon Allah. Kun ga a da wai ka ga mutum da riga da wando iri ɗaya cewa ake sai ɗan gata. Asin da asin sai ɗan gata da sai ɗan wane da wane. Amma ku yanzu duk ba ku san wannan ba, kowa yanzu asin da asin yake sawa, riga har da hula man sai an nemo iri ɗaya an sa. Amma saboda talaucin da ake da shi da, sai dai ga mutum riga, ka ga riga bulu wando baki, ko ga riga fara wando kuma ja, duk haka za ga mis ana abin nan ba saboda talauci babu. Amma ka duba arziki yadda ya wace ya wadaci mutane, amma zuciyar da talauci kuma. Da babu wadatar, zuciyar da wadata, amma zuga wadatar a hannu, amma zuciyar da talauci. To Allah ka tsare mu. To sai yake cewa wannan mutum yamshi fi hulla, yana tafiya ya sha ado asin da asin. To ujibuhu nafsuhu, shi kanshi yana ba kanshi mamaki, yana burge kanshi, watakila yana dan mane, yana dan kallon kanshi haka ɗin nan. Kun fahimta? Murajjilun ra'sahu, murajjilun ra'sahu, ya taje kanshi. Tarjil shine kum, ya taje kanshi, ya tsefe kanshi irin kan in Laraba ko Indiya wannan haka ya gyaggyara shi. Yahtalu fi mishyatihi, yana taƙama a tafiya, yana tafiya ɗaya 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 kan ga sunanta abun. Gashi nan kyakkyawan mutum ya sha kayan ado, ya taje kai, ya kwantar da gashi wani abu kuma ana tafiya taku ɗaiɗai. In khasafa Allahu bihi, kwatsam sai Allah ya nutsar da shi ƙasa. Khasafa Allahu bihi, sai Allah ya nutsar da shi mene? Ƙasa. Fa huwa yatajaljalu fil ardi ila yawmil qiyamah. Annabi ce yanzu haka yana ta nutsa, yana ta nutsa, ya tajaljalu, yana shiga cikin ƙasa ila yawmil qiyamah, har kiyama haka za mu yi wannan azaba din. Ba ya daga kanshi sama ba, to Allah ya nutsar da shi gaba ɗaya. To wannan daga cikin sharrin girman kai kenan. In Allah ya tashi faɗo da kai gaba ɗaya kirkito da kai. Allah ka tsare mu. Da yawa waɗanda suke ganin su wasu tsiya ce a zamanin baya, yanzu ba su zama abin tausayi ba. In ka ba mutum naira 10,000 yana murna sai maka salati. Wallahi tallahi, Allah kyauta. Malam yake cewa muttafaqun alaihi. Wannan hadisi Bukhari Muslim sun ruwaito shi. Sai ya ce murajjalun ra'asahu, murajjilun ra'asahu, ma'anarsa sai ya ce ay mumashiduhu, yana mai tajewa. Tamshid, mashada mashada shine taje kum, taje kai. Yatajaljalu bil jimaini, haka za kan tada jimin guda biyu. Ay yagusu wa yanzilu, yana nutso yana sauka. In an ce gasa shine yi nutso, yanzilu kuma ya sauka ko? To shine ma'anar yatajaljalu, yana ta nutso a cikin ƙasa.
Wala cewa na Salama bin Akwa radiyallahu anhu qala, daga Salama ibn Akwa, Allah ƙara masa yadda ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya ce, la yazalu rajulu yadhhabu bi nafsihi, mutum ba zai gushe ba yana girman kai, yana tafiyar da kansa, yana ganin shi wata tsiya ce, hatta yuktaba fil jabbarina, har sai an kai ga rubuta sunan cikin cewa a sa cikin jabbarai, a sa cikin kangararrun bayi. Fa yusibuhu ma asaban, to ƙarshe abin da ya samu kangararru masu girman kai shi ma sai ya same shi. Rawahu Tirmidhi, Tirmidhi rawaito hadisin, wa qala hadisun hasan, ya ce hadisi ne hasan. Yace ya zahabu bi nafsi ɗin nan ay yartafi wa yatakabbaru, yana daga kashi a cikin jama'a, yana girman kai. Kun ban abu? To irin wannan sai Allah kai shi ƙarshe mai kyau mara kyau a wannan hali. Sai dai wannan hadisi malamai sun ce da ifi ne shi wannan na ƙarshe din. Sai dai kuma wancan hadisi ba karanta wanda ke mutafaq alai yana ɗauka wani ma'ana din cewa masu girman kai, masu na isa, ƙarshe Allah na faɗo da su ƙasa ne, Allah ya wulaƙanta su tun a nan duniya. Allah ka tsare mu da girman kai da jiji da kai. Allah ka azurta mu da tawalu da kuma da'a a gare ka. Mun gama wannan babi, sabon babi, babu husnul khuluq. Wannan babi zai bayyana kyawawan ɗabi'u. Husnul khuluq. Ja babi na bayanin kyawawan ɗabi'u, ma'ana babin zai bayanin falala, hadisai da suka zo suna bayanin falala da daraja da kwaɗaitarwa akan mutum ya zama yana da kyawawan halaye. Kun fahimta? Kafin mu je ko ina, su kyawawan halaye na malamai suka ce abu biyu ne. Akwai wanda a ɗabi'ance Allah ke halitta shi da shi. Za ga wani mutum na a ɗabi'ance na kyakkyawan hali, za ga mutum ba wani abu aka an mai wani train, za ga yana da gaskiya. Wani za ga yana da amana, za ga yana da tsafta, za ga wata da kunya. Za ka samu irin wani abu a wani wanda ba wai a ɗabi'ance ne kawai Allah ya sha haka. Ko mun ci wani abun ko? To wannan sai mu ce gode Allah. Wani kuma za ka samu asali bai da irin ɗabi'un, alama shaƙi ne, alama kaza ne, amma sakamakon jin karatu da wa'azi, wa'azi na shigar shi, karatu na shigar shi, har sai kaga ya samu irin waɗannan ɗabi'un na gari. To ana samu da haka, akan samu ta koya, akan samu ta ɗabi'a. Sai dai wanda ya koya ɗin kuma yana da ƙarin lada akan da shi ɗabi'a ce. Shi mai ɗabi'a zai shi ne ba tare da wahala ba, shi ko nan sai da ya wahala, sai an ba shi ladan wahala koyi wannan ɗabi'un da yi. Jama'a na fatan fahimta. Kake ce dan ke makarkiya ce wai shi zan daina ƙarya, zaki daina. Amma in kin sa ranki zaki daina, ki zama mai gaskiya kuma. Allah samu dace. Malace Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, wa innaka la'ala khuluqin azim. Lalle kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kan ka gina akan ɗabi'u manya manya. Duk wata ɗabi'a mai girma da wasu ɗan adam ya santa, to manzon Allah na wannan ɗabi'a ɗin. In dai ɗabi'a ce wadda a ɗan adantaka tana da girma, ana girmama ta, to manzon Allah kana kan wannan ɗabi'a ɗin. Ina fatan fahimta. Ba wani mutum da za a aje shi ya samu irin waɗannan ɗabi'u da kai kake da shi manzon Allah. Domin dukkan mu duk kyakkyawar ɗabi'arka sai ka samu wata ɗabi'a ta kubuce maka. Wani za ka samu yana da gaskiya da amana, amma bai da haƙuri. Haka ne ko ba haka ba? Da ka ji ahayna ta halawa ne, za a runa. Ina fatan fahimta. Wani kuma gashi masifaffe. Ina fatan fahimta. Sai ka samu ko mene? Wani kuma gashi ga amanar, ga masifa kuma ba amana. Ga gaskiya, haka zaka samu ɗabi'u. Amma shi manzon Allah duka ɗabi'un zaka lissafa, in dai ɗabi'a ce ta gari, saka manzon Allah shine ke ƙwalƙolo akan wannan. Idan magana gaskiya ce, manzon Allah ya fi kowa gaskiya. Idan riƙon amana ne, manzon Allah ya fi kowa riƙon amana. In tsafta ce, manzon Allah ya fi kowa tsafta. Idan sadar da zumunci ne, manzon Allah ya fi kowa sadar da zumunci. Idan kyauta ce, manzon Allah ya fi kowa kyauta. Idan gwarzantaka ne da jarumta, manzon Allah ya fi kowa gwarzantaka da jarumta. In bajinta ce ta ilimi, manzon Allah, duk wata ɗabi'a dai zaka samu ta ɗan adam da zai samu alfahari da ita, annabi na kan wannan. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Manzo Allah na kan ɗabi'a ta gari. Ja kun fahimci wani abun ko? Yawwa. Malam sai yake cewa wa qala ta'ala, Allah ce wal kadhimin al ghaiza wal afina anin nas. Su wayannan mutanen su ne al kadhimin al ghaiza, Masu kame fushi. Kadhimin al-ghaiza su ne masu gintse fushi, takure fushi. Wato kazmu shine ka haɗe fushin, kana da ikon zartar da fushin, kuma abin ya dame ka, amma saboda Allah, saboda kai haƙuri, ka danna abin kawai. In shi ne za ga mutum yana wani kakaɗa ƙafa, babu komai, yana kakaɗa kai. Wato ba zai iya ba ne, amma kawai yanzu an dai yafe maka, ka tashi kawai, ba komai. Kun mun abu? To wannan hali ana son shi. Kun mun abu? An yabi wannan shine wal kadhibina al ghaiza. Kai fushi, kana da ikon zata, sai ka dinka wannan fushin. Wal afina anin nas, masu yafiya ga mutane kuma. Da haka an yabi wannan halaye, damtsa fushi, gintsa fushi da kuma yafiya ga mutane. Ali Imran. Wa an Anas radiyallahu anhu qala, daga Anas Allah ƙara masa yadda ce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ahsanun nasi khuluqan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya fi dukkan mutane kyawun hali. Kana rasulullah ahsanun nasi khuluqan, ya fi dukkan mutane kyawun halaye. Wannan hadisi muttafaqun alaihi. Wa anhu qala, daga Anas da ya ce, ma masistu dibajan wala hariran, tunda nake ban taba shafar wani dibaji ko alhariri ba. Da dibaji da alhariri nau'i ne na tufafi masu laushi, suna ake cewa silk. A can baya wani lokaci can an yayin wasu ya duka silk. Yanzu ni ban ga ana yin shi ba, ko ban san kowa, amma za ka ga shi in ka taba yana wani laye laye haka. Kun gane shi? Silk an yayin shi a lokacin can, an daɗe faɗin yayin wannan abun ko? An dawo da shi yanzu? Wannan fa da ka kama wani laye haka yake yi. Kun gane ku? To shine alhariri. Shi asalin, kun gane yadda ga wannan, to shine da ake cewa silk, amma ba asalin wancan din ba ne. Kofi ne, kwafi ne aka yi wancan din. To ya ce ban taba taba wani abu na dibaje ko alhariri ba mai laushi, alyana min kaffi rasulillah, wanda yafi laushi fiye da hannun manzon Allah. Hannun manzon Allah laushi yake da shi. Ko mun ci wani abun ko? Yawwa. To yanzu wannan a matsayin na manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallama. To kai kuma yanzu idan ka ce za ka tsaya kai wannan abu, wannan shi manzon Allah karawa da wajen shi, amma kai namiji aka ga hannunka wannan, ai sai a ce wannan kai da mace duk zama iri ɗaya kenan. Ina fatan fahimta. Ai kamata da an ji hannunka a ji, to wannan hannun namiji ne. Yawwa, Allah samu dace. Sai ce wala shamintu ra'ihatan qattu, ban taba jin wani kanshi ba tunda nake. Shine wala shamimtu, an ce shamma shine ya ji kanshi ko? To wala shamimtu ra'ihatan, ban taba jin wani kanshi ba, atyaba min ra'ihati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wanda yafi kanshin manzon Allah daɗi ba, ban taba ji ba. Duk wani turare da yake da kanshi mai tsada bai kai kanshin jikin manzon Allah ba. Aka ce manzon Allah, sahabbai sukan gane ya bi titi, ya bi layi. Ta yaya? Da sun zo titin suka bi layin, suka ji ƙanshin layin ya buɗe da ƙanshi, to sai ce to yau manzon Allah ya wuce titin nan kenan. Ina fatan fahimta. Wannan kuma natural ƙanshi ne na manzon Allah. Kuma bai cin haka ba ko? Manzon Allah na siyan turaruka masu tsada yana shafawa kuma. Ina fatan fahimta. Amma a ce mutum gaba ɗaya bai da turare malam, ita ma ba ta da turare, duk gidan sai zama gumau sunan wani gari. Allah kyauta. Yawwa, sai ce wa laqad khadamtu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam 10 sinina. Ana sai ce na manzon Allah hidima shekara 10. Fa ma qala li qattu, tunda nake bai taba cewa da ni ba uffin, bai taba cewa kai cau kai cau, ya ce kash kash, me yasa baka kaza ba? Wala qala li shay'in fa'altuhu lima fa'altahu, kuma bai taba cewa ya ga na wani aiki ya ce dan mene aikin ba. Wala li shay'in lam af'alu, ko kuma wani aiki da aka sa sai ban samu na yi ba, ya ce ala fa'alta kaza, ya ce dan me yasa baka kaza ba. Wai da no juriya da haƙuri na manzon Allah, ya aiki da yaro irin wannan abun haka, kuma yaro yana kuskure, amma manzon Allah kan kauda kai aikin wannan abubuwa din. Wannan hadisi muttafaqun alaihi. Wa an Sab ibn Jathama radiyallahu anhu qala, daga Sab ibn Jathama Allah ƙara masa yadda ya ce, Ahadaitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam himaran wahashiyan, na ba manzon Allah kyautar jakin dawa. Jakin dawa, jakin dawa ya halatta a ci, jakin gida ne bai halatta a ci ba. Kun gane? Sai dai in kai dan Kala Kato ne ka iya ci, saboda Kala Kato a Qur'ani ba ce ka a ci jaki ba. Kun gane? Wanda suke cewa ba sai da hadisin nan ba. Kaga shi sa wanda aka yi mai haihuwa a cikin su sai je samo kare sai yanka shi ne ragon suna. Cikin yan Kala Katan nan kare ya yanka a matsayin ragon suna. Aka ce me yasa? Ya ce to a nuna min da Allah ya ce ka a ci kare a Qur'ani. Kuma gaskiya ne, ba abin da Allah ya ce ka a ci kare a Qur'ani, a hadisi ya zo. Shi ko bai da hadisin ba. Kuma ci abu yawwa. To amma da kuma ya kamata a nan ma sai ya kai shi faɗa, wa ya gaya maka ana yanka rago in an yi suna? A Qur'ani banda aka ce an haihuwa yanka rago, shi ma duk suna ce ta zo da wannan abun. Allah shi kyauta. Don haka jakin gida haramun ne a ci, amma jakin dawa fa ya halasta a ci. Da haka wannan sahabi da ya ji manzon Allah ya taho aikin haji ya sa kayan harma ya kusa, sai ya ce bari in farauto manzon Allah nama. Sai je farauto wannan jakin dawan sai ya kawo manzon Allah. Kuna ji yayi faraddahu alayya, sai da ya ba manzon Allah, sai manzon Allah ce ba za a shi wannan kyautar taka ba. Falamma ra'a ma fi wajhihi, to da annabi ya kiyansa kyautar sai fuskar mutumin ta canza. Da annabi ya ga abin da ke cin fuskata na damuwa, qala sai ce inna la naruddahu alayka, ai ba mu ki amsa kyautarka ba, illa anna hurumun, sai da murga mun sa kayan aikin hajji ne. Shi sa idan ko mutum ya sa kayan aikin hajji baya halarsa ya farauta, kuma in aka farauto dan shi bai halarsa ya ci ba. Amma da wancan zai farauta ba dan kai ba, in ya baka zaka iya ci. Kun fahimta? To wannan hadisi ya nuna kyakkyawan hali na manzon Allah. Ta ina? Ƙoƙarin lallasa zuciyar sahabbansa. Ina fatan fahimta. Mutum ya abun bajimta amma ya saba wa daidai, shi kuma bai sani ba. Raga mai ya samu damuwa, shine manzo Allah ke lallashin zuciyar shi, kaka damu fa, ba mun ki ansa ba ne saboda wai kaza kaza, saboda ka ji uzurin mu kenan. Kuma manzo Allah da wannan hali din, idan kai ya abu lallasan zukatan su, zan ka kalli tarihin manzon Allah, sai ga manzon Allah wani lokaci yake da shi ne ma. Manzon Allah in aka ce sahabin shi bai da lafiya zai je dubiya, in aka ce wani ya mutu zai je jana'iza, idan wayannan suna rikici zai je sulhu. Kun fahimta? Wana da matsalar kasuwa ta karye masa zai je. Wannan haka zaga manzon Allah ke wannan hidima ga jama'a, kuma shine alƙali a lokacin, shine alƙali overall, shine kaza. Ka karsa albarka ce Allah sa rayuwa kawai. Ina fatan fahimci wannan abu. Allah ka sa mu dace. To wannan hadisi bari mu ƙara sai mu tashi akan shi. Wannan Nawas bin Sam'an radiyallahu anhu, daga Nawas ibn Sam'an Allah ƙara masa yarda, ya ce sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama anil birri, game da abin da ake cewa albirru shine da'a ga Allah, wal ithmu da zunubi. Faqala sai ce albirru husnul khulq, da'a ga Allah, kyautatawa, hali nagari shine kyakkyawar ɗabi'a. Wal ithmu shi kuma zunubi, ma haka fi nafsika, abin da ya ma ƙaiƙayi a zuciyarka, wa karihita an yattali'a alaihi nasu, kuma ka kyamaci mutane su san kana wannan abin. Wa karihita an yattali alaihi nasu, ka kyamaci mutane su tsinkaya. An ce tala'a alaihi shine ya tsinkaya abin, ma'ana ko haka kawai ba bisa ala gari mi'adin kawai mutum ga kana abun haka, ko kuma mutum ya san abin da baka so a sani, sai a ce tsala alai. To shine ke cewa kare ta an yi tsala alai nas, ka kyamaci mutane su tsinkai kana wani abu, ma'ana ka kyamaci mutane sun kana wani abu, to wannan shine zunubi. Duk abin da kake yi baka san a san kana yi, wannan zunubi ne. Wannan hadisi rawahu Muslim, Muslim. To wannan hadisin kuma nan za mu kwana sai Allah kai mu mako na gaba. Abinda muka yi daidai Allah ka ba mu lada, laifuka da kurakurai Allah ka yafe mana. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bi baina baina ma'siyatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannataka, wa min al-yaqin ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya.
ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا, واجعله الوارث منا, ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم.